To tambayar mu ta farko, ko in ce tambayar mu na farko guda biyu ne da suke kama da juna. Mai tambaya ta farko yake cewa malam, mutum ne yake harkar POS, sai ya ce sabon kuɗi za a ba da 200, shi kuma tsohon kuɗi zai karɓi naira 100 saboda wahalar samun sabon kuɗin. Shi ne ke tambayar, to yana son malam ƙarin haske, shin akwai riba a ciki? Sai tambaya ta biyu da yake cewa shin malam ya halatta mutum ya je banki ya ciro sabbin kuɗi, shi kuma ya riƙa canza wa mutane duk 10,000 yana ba su 9,700?
Abin ɗaya ne. Kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan shimfiɗa cewa baya dacewa idan mutane suka shiga wata jarabawa kuma su ƙara fito da wata hanya ta saɓon Allah, su ce za su yi amfani da wata hanyar da ba ita ce shari'a ta yadda da ita ba wajen neman azurta kansu ko kuma samun wani abin da za su toshe buƙatarsu. Haramun ne mutum ya ƙara wani kuɗi saboda kawai zai ba da wani kuɗi ya yi wani ƙari. Na'am, maganar POS su. To wani magana a ilimance ba ta da tushe. Akwai sanda ake da dinari, ake da zinariya da azurfa suke matsayin kuɗaɗe, ko dai a buga su su zama dinari da dirhami, ake musanye da su wajen sayan abubuwa. A wannan lokacin su ne legal tender. Mutane kuma lokaci sukan iya haɗu su yadda da wasu abin da ake kira fulus, suna mu'amala da su, a yayin da su wancan suna na a matsayin su ma kuɗaɗe ne wanda su ne ake musanye da su azur zinari da azurfa. Amma yanzu harkar tattalin arziki ta canza. Waɗannan takardu da yanzu ake amfani da su, su fulus ɗin, su ne a matsayin zinariya da azurfa ɗin. Su za su saya maka zinariya, su za su saya maka azurfa ɗin, kuma su ne kuɗaɗen. Ba ka da wasu kuɗaɗen da yanzu kake musanye da su in ba waɗannan ba. Don haka su suka ɗauki kimar da waɗancan zinariya da azurfa ɗin suke, amma yanzu waɗannan takardun su suka ɗauki wannan hukuncin. Don haka kawo waccan matsala da waɗancan tsofaffin bayanai a wannan zamanin da harkar kuɗi ta canza, babu shakka akwai toshewar basira da kifewa. Kansu cikin da Allah subhanahu wata'ala zai yi fushi da su, cikin da ya kar Allah ne da manzansa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, sannan kuma ku bar abinda duk yayi saura, ma'ana komin kankantarsa na riba, ku bar shi in har kun kasance mumine. In kuwa ba ku yi haka ba, to ku yi shelar yaƙi tsakaninku da Allah. Wani irin wato bala'i ne mutum zai jawo kansa yayin da zai shelanta yaƙi tsakaninsa da Allah? Ta ina zai ga nasara? Ta ina zai ga mafita? Kuka muke yi Allah ya ba mu mafita, to ka gaya mata inda za mu ga mafita yayin da muke shelanta yaƙi tsakaninmu da Allah. Ka duba masu ƙananan ƙarfi su aka fi tausayi cikin wannan lamurra. Manya-manyan da ake cewa ko ana yin dokokin saboda su, wasu suke shan wahala ba. Talakawa masu ƙananan jari, masu ƙananan sana'o'i a kasuwanni na ƙauyuka su suke cikin wahala, su suke shan wahala. Kuma a ce a cikinsu za a samu wasu waɗansu kuma za su mai da wannan wata hanya ce ta ya za su karɓi riba, su ba da sabon kuɗi, su ba da tsohon kuɗi 2,200 a ba su sabon kuɗi a 1,000. Yanzu wannan ne, to kaga a nan kada a yi tsammanin cewa wai za a samu mafita daga cikin wannan matsala. Matukar dai waɗannan za su zama cikin mutane kuma ba a musu inkari, ba a hana musu abin da suke yi, ba a ja musu kunne, ba a tsawatar da su, a nemi ma wasu ma su nemi su fito su halatta musu cewa ku yi babu komai, ai buƙata ce ta sa aka haka, ku yi ba wani abu. Babu shakka in dai hakan za a tafi, to yana da wahala A iya samun bakin zaren, kuma yana da wahala a iya samun haye ma wani tudu ko kuma a kai tudun mun tsira. Ko da an tsallake wannan, to za a iya samun wanda ya fi shi tudu a gaba, ko a samu mutum musiba da tafi wannan. Allah ka kiyashe mu. Saboda ya kamata jama'a a lura da wannan. Mutane a nemi halal. Dan ka je banki an baka dan sababbin kuɗi kaɗan, kar ka zo ka ce to shi sabon kuɗi ka yi masa wani farashi sabanin tsoho. A nan fifita kuɗin ne ya sa ka ƙara kuɗi, ba magana ce ta wai kai abin sabis ɗin da kake caza ba. Abin da duk kake ake hanyar da kake bi wajen karɓo tsohon kuɗi ita ce za ka bi. Illa iyaka wannan ka samu, wancan kuma watakila ka je a ce ba za a baka ba, shikenan. Amma ka fifita su wajen canji, babu shakka wannan haramun ne, sawa'un a POS kake yi ko kuma a'a zuwa kake kawai ka karɓo kuɗi, don babu bambanci ko da na'ura a gabanka ko ba na'ura. Da wanda zai je bankin ya karɓo sababbin ya zo yana fifitawa, da wanda zai sa na'ura a gabansa yana yi, duk abu ɗaya ne, babu bambanci. In har wancan bai halatta ba, to wannan ma na na'urar bai halatta ba. Na'urar ba za ta canza hukuncin ba.